Masu kallon sauran mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci, musamman a wannan shiri mai tarin albarka na Afirka mu a yau a kuma talabijin mai albarka, Bakandamiya TV, hasken al'umma. Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi da fatan cewa kuna gaban akwatin talabijin naku domin sauraron irin abubuwan da muke kawo muku a wannan shiri mai albarka. Abubuwa ne na ilimantarwa wanda yau za mu koma ne kwacakon a ɓangarori guda biyu. Ɓangaren farko, me ya kamata a ce Najeriya ta nema a Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda da ta ce ita tana buƙatan kujerar dindindin ne na Majalisar Ɗinkin Duniya ne. Shin Najeriya na da wannan ƙarfin ko kuma ba ta ƙarfi a nahiyar mu ta Afirka, wanda yake dama ana buƙatar a ce an bawa wannan ƙasa ta Najeriya ko kuma wata ƙasa a Afirka kujerar dindindin a Majalisar Ɗinkin Duniya, yadda mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima ya nema da cewar ana buƙatar wannan a ƙasar Najeriya? Shin Najeriya ta magance matsalolinta ne na matsalolin tsaro ko kuma a'a, basussukan da take ɗiba a ƙasashen duniya, musamman a bankin ba da lamuni na duniya da kuma sauran bankuna na ba da rance, tana iya biyan su ko ta biya su wanda take da tilin bashi a kanta, eh ko a'a? Sannan Najeriya tana da tattalin arziki ko kuma kima da martaba a duniya gabaki ɗaya na ganin cewa ta samu wannan kujeru ko wannan kujerar, eh ko a'a? Akwai waɗansu ƙasashe da suke haɗa kafaɗa da kafaɗa ko kuma suka yi fintinkau ƙasar ta Najeriya ne dole a ɓangaren tattalin arziki, ma'adanai da kuma a ilimi na zamani, akwai ko kuma babu? Za mu tattauna akan wannan. Sannan za mu koma ta ɓangaren Hamas da Isra'ila, wanda yanzu haka muna neman mu san a ina aka kwana, yaya aka yi, me kuma aka cimma buri. Hamas ta shirya cewa za ta sako a duk fursunonin yaƙi a waɗanda aka dama, wanda aka kama su ko kuma waɗanda suke na a mace. Sannan ita ma Isra'ila ta ce za ta sako dubbannai na waɗannan wanda ta kama ta ajiye su a gidajen gyara halin ko gidajen yari ake daɗa musu hukuma. Insha Allah za mu tattauna da masanin harkokin siyasar duniya kuma fashin baki, babban yaya Ali Danash. Salamu alaikum Danash, barka shigo.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala, Alhaji Garba, an gaishe ka, na mika maka gaisuwa ƙwarai da gaske. Na fatan tashi lafiya.
Lafiya lau.
Kowa ya tashi lafiya.
Lafiya
Na mika gaisuwa zuwa ga Director General, wato Fatima Hassan, da fatan ta samu lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
muna mata Addu'a cewa Allah ya kara mata lafiya.
Amin ya Allah.
Yawwa, ba za mu manta kuma da suke bayan na'ura muke faɗa ko lokacin babu su. Wato muryar mu ma ba za a ji ba, balantana a ga fiskan mu a wannan lokaci, wato Marus da Serge kenan da kuma Musa da yake dan taimaka wani sa'in. To, gaisuwa dai ta musamman kun lokaci muna ajiye shi akan masu kallon mu da sauraron mu a lokaci.
Insha Allah.
Kasan su ne abin kallo, su ne abin gaisuwa. Suna aiko muna sako kam kaɗan kaɗan, amma muna buƙatar sako da yayi yawa.
Haka ne.
Wato su dosa aikowa, duk wani wanda ya samu daman ganin mu a wannan lokaci ya aiko irin saƙon shi da zai iya aikowa.
Kuma ya ba da gudunmawarsa ko?
Ba da gudunmawar shi kenan.
Insha Allah.
Wani sako din yana matsayin gudunmawa ne. To, gaisuwa kuma na daban ma da nake tura ma babban aminu mai taimakawa ƙwarai da gaske, wato Abubakar, na kira shi Abubakar Amerika, Bakandamiya Yawa TV, na gaishe shi ƙwarai da gaske, kuma na miƙa godiya na ƙwarai da gaske da gayyata da kuke yi a kowane lokaci, kuma muna samun dama fahimtar da mutane, gaya musu abin da muka sani za mu iya gaya musu abin da muka sani, kuma muna fatan cewa su ma su gaya muna abin da za su iya ƙara muna saboda gyara.
TV ba? Saboda ilimi daji ne.
Ilimi daji.
Wato ban son ban faɗa maka gaskiya, abin da ya sa muke yawan gayyatar ka irin wannan shirye-shirye ɗin, ba kowa ne ya kamata a ce ya buɗe baki ya magana irin wannan shirin ba, sai wanda Allah ya bashi basira da fasaha da kuma ilimi na faɗakar da mutane. Saboda haka muke gayyatar ka, domin a wannan tasha ta dangane ne kwacakwam wajen ƙara wa al'umma ilimin siyasar duniya Da fahimta, da kuma nema za a jajirce a shiga harkokin siyasa ko kuma kar a shiga, su dinga hango irin abubuwan da yake a duniya, ba ana ganin abin da yake nan a nan kusa kusa ba.
da fahimta.
Shi yasa muke gayyatar ka, kuma alhamdulillah muna samun bayanai daga ɗaiɗaikun mutane ko da mabambantan mutane cewa ana samun karuwa sosai a wannan tasha mai albarka na Bakandamiya TV, hasken al'umma.
To madalla, na gode ƙwarai da gaske.
So madalla, a masu kallon mu za mu shiga cikin shirin namu kai tsaye, ko za mu tsunduma Anda za mu fara da maganar wato Najeriya kenan, ko kuma in ce ba maganar Najeriya ba, mu fara da maganar Majalisar Ɗinkin Duniya. Monsieur Marius, sai ka saka mana wannan farkon bidiyo ɗin domin mu share mana fage.
To
To DJ, sai su nemi masana. Idan suka nemi masana kafin aji, don dama ƙasashe da yawa duk lokacin da za a yi taron UNGA, inda na Majalisar Ɗinkin Duniya ne, a jawabin da shugabanni za su gabatar, ko da speech writers ɗin waɗanda suke rubutawa shugabanni bayanai da suke karanta a taro, dole ne sai an nemi ra'ayin masana diplomasiyar duniya. Ko America tana ɗaukar irin wannan consultants waɗanda su dama aikinsu ne za su kalli menene bukatun Amurkan kanta.
Yanzu kana ganin cewar wannan buƙatar da Najeriya ta gabatar, musamman akan wannan muradi, kusan ihun ka banza ne?
Kwarai da gaske, don ina bana jin ina da yaƙini za ta samu consideration na karɓuwa. Illa iyaka abu ɗaya da za a iya ce musu shikenan, ai kamar mai neman aiki ne ya zama desperate, ya zaku yana neman aiki, ya kai takarda application, ba za a ce masa ba za a ɗauke ka ba. Sai a ce to mun gani, ba mu aje, za mu yi nazari. To ƙarshe irin abin da za a yi wa Najeriya kenan. Amma kuma body language ɗin ya nuna kana da jan aiki. Kuma abin da ya kamata su shugabanninmu su kalli menene immediate needs ɗin, menene bukatunmu na kusa, menene bukatunmu na wuri, me muke nema a yanzu. Da farko dai abin da ya kamata Shettima ya gabata a madadin shugaba, da a ce an yi zauren tattaunawa da masu ruwa da tsaki, duk da an samu irin waɗannan shawarar shine ɗaya daga cikin abin da yake damun Afirka. Dan Najeriya ya kamata ta yi magana da harshe guda a matsayinta na giwa a cikin Afirka, wadda ake kira Giant of Africa. Abin da ya kamata su gabata a tare a wannan zaure shine basussuka da shugabanni da yawa suke karɓowa daga Afirka ya karya mana ƙashin bayan tafiyar tattalin arzikin ƙasa. Ba don komai ba ko shine hukumominku da suke ba da lamini, wanda da yawansu daga ƙasashen yammacin Turai ne, kamar irin su International Monetary Fund, IMF, kamar irin su World Bank, kamar irin su Paris Club, kamar irin su London Clubs. Ƙa'idoji ƙallemu da suke kallafa mana ya karya mu wajen tafiyar yadda muke biyan bashi da kuma harkokin bashi. Muna da kokon bara a yi nazarin sassauta irin waɗannan dokokin saboda tsaurin da suka mu ma mu samu damar watayawa ta yadda za mu yi amfani da kuɗaɗen da muke karɓa da sunan ayyukan raya ƙasa. Duk da dai mu ma da matsaloli irin namu, galibi da yawa za a tafi a karɓo basussukan nan, an karɓo da raya ƙasa da dalilin raya ƙasa, a ba mu bisa ga sharuɗoɗi na moratorium ɗin da suke kafa mana da lokacin da ake biyan wa'adin bashin, kuɗin ruwan su kai rimin da suke kan kankan da kuɗin uwar bashin da ake bamu. Illar wasu daga gefe ne za a kawo kuɗin su yi amfani da damar su a kujerarsu ta mulki su sama da faɗi da kuɗaɗen mutane. Wai a Najeriya haka ji mutum ɗaya ana tuhumarsa da kwashe kuɗi naira tiriliyan 6. Ire-iren irin waɗannan abubuwan, dan na san muwa za su ce mu kalli kanmu, mu self examination.
Mu yi wa kanmu hisabi kafin a yi mana.
Kwarai da gaske, su ma ai ba shi za su yi ba. To ga matsaloli an kawo, in aka gabatar musu da wannan debt relief din, wannan sassaucin da za a samu, ba za su yafe maka bashi duka ba. Bisa ga al'ada akwai lokutan da suke kaiwa su ce sun yafe bashi, amma ba irin yafewar da mu muke tunani ba. Don kuma kai gobe in ka roki a yi maka wannan afuwar, jibi kuma aka gama taron Majalisar Ɗinkin Duniya, sai ka ji an ce an gabatar da wani kware-kwaren buƙata a zauren majalisar dokoki ta ƙasa, ana neman sahalewa shugaban ƙasa a sake koma wajen waɗannan mutanen waɗanda su suke ƙaƙaba mana sharaɗan mai ƙarfin gaske. Sharuɗan nan masu ƙarfin gaske da suke ƙaƙabawa su suke hana ruwan gudu. Za a koma irin 'yar gidan jiya. Amma kuma ni na sani ire-iren irin waɗannan matsalolin da suke damun Afirka, Najeriya ta jagoranci wannan bukatun a madadin shugabanni na Afirka. Sannan kuma akwai wata buƙata guda ɗaya wadda ko da an samu wata dama, idan ba a sami zaman lafiya da kwanciyar hankali a Horn of Africa da ake faɗa, to abu ne wanda zai ba da wahala. Yanzu idan kika dubi rikicin Sudan, har yanzu ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Dubi rikicin da ake a Libya tun wafatin gwamnatin Kanal Muammar Gaddafi a shekara ta 2011 zuwa yau, har yanzu Libya ba ta da gwamnati.
Akwai gurare da yawa da ake samu na matsaloli da suke shafar tsaro a yankin Sahel. Dubi Burkina Faso, dubi Niger, dubi Mali, dubi sauran ƙasashe da har yanzu akwai rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali, musamman ma lokacin da wasu ƙasashe ne nan Faransa suka yi bara'a da gwargoyensu, suka yanke hulɗar diplomasiya, wanne ya ƙara assasa zaman doya da manja da ake. To in ba a samu peace a cikin Afirka ɗin ba, zaman lafiya da kwanciyar hankali, Sudan na yaƙin basasa, ba da wata ƙasa take yaƙi, amma peace ya yi eluding ɗinsu, ba su da zaman lafiya, ba su da kwanciyar hankali. Kuma ana ikirarin wai ana da wata ƙungiya wadda ake kira African Union, AU, wadda kuma ta kasa amfani da fuka-fukanta na iko ta kawo maslahar wannan yaƙin da ake a Sudan. Idan ƙasashe wanda kuma tana da mambobi 54 ita African Union, AU, duk wannan wasu abubuwa ne da ya kamata a gabatar a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya. Sannan akwai wani roƙo guda ɗaya, tunda manyan ƙasashen nan da su suke da makaman da suke ƙerawa duniya take siye, yan uwa na amfani da su akan yan uwansu, da kashe-kashen kisan kiyashi da ake, genocide of all proportions a iri-iri da ake samun kisan kiyashi. To abubuwa da dama idan suka taso, ita kanta sai da makaman sai a siyasantar da shi. Batu ne na diplomasiya, sai a siyasantar da diplomasiyar kanta, ya zamanto cewa lokacin da kake so ka sai irin makaman da kake so, musamman ƙasashen da suke fama da internal insecurity, matsala na rashin tsaro a cikin gida, lokacin da ake cikin wani yanayi na neman kawo ɗauki, ana dosar waɗannan ƙasashen, sai su sa wani bottlenecks, su saka wasu shingaye wanda za su samu wahala cikin kankanin lokaci a kasa mallakar wannan makaman ko da da kuɗin ka kace. To duk waɗannan ire-iren irin waɗannan matsalolin su ne za a gabatar a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, da kuma jaddada abin da yake ake cewa sovereignty. Ƙasashe ne waɗanda suke da 'yanci. Kun yi mana mulki irin na mallaka a tsakanin ƙasashen ku, mun ga illan mulkin mallaka. Kun ce kun ba mu 'yanci, kada ya zama a tuta, ku bar mu muna da abin da ake kira self determination. Duk irin waɗannan abubuwan ya kamata a sa su a cikin kunshin bayanan da shugabanninmu za su gabatar a sauran Majalisar Ɗinkin Duniya. Amma batun magana a baka wai kujerar dindindin ta United Nations Security Council, in ka juya baya dariya za su yi maka, saboda ita tana da yardstick irin nata. Consultants nan da nake magana, waɗanda suka san harkokin diplomasiya da dangantakar ƙasa da ƙasa, za su yadda da ba kawai barkatai ba. Idan kai a rubuce on paper, ka je kai presentation, za a ce an yadda an baka. A'a, na tabbata saboda kila kunya da kara ba a kalli idan Najeriya a ce a ai ku ruwan ku bai kai alwala ba ku taimama, sai dai a ce mun gani, mun karɓa, za mu yi nazari. To ranar da za a yi nazarin a ji sakamakon a biyo baya har a amince da buƙatar, ita ce za mu daɗe ba mu gani ba.
To ai shi kenan. Duk wannan jawabin da ka yi.
To madalla, mun gode. Ko ka ji mai fashin baki an da ya faɗa, musamman irin Allah ya yi bayani dalla dalla, wanda ya kamata mutanen duniya su fahimci cewa duk abin da mutum zai ya fara gyara gidansa tukuna kafin ya je ya gyara waɗansu gurare ko kuma a ajiye abu a gurbinsa. In ka kula, ƙasar tarayyar Najeriya, wannan magana ma na kujera dindindin a Majalisar Ɗinkin Duniya kamar ba ta taso ba tukuna, saboda ita kanta a cikin gidanta tukuna ba ta gama da matsalar tsaro ba. Ya aka yi kuma yanzu ba ta ma gabatar da wannan ba? Domin in ka kula, ƙasashen Hausa nan a ƙasar Najeriya, ba wai arewa ake magana ba, a ƙasar Hausa, zai ce ma ƙasar Hausa nan ba akwai matsalar tsaro wanda yake ana kwashe mutanen da ba su gani ba, ana kashe mutanen da ba su gani ba a masallatai da guraren ibada, wanda yake abin nan ya kai kusan shekaru 10 da Buhari ya kwashe shekaru 8, ga kuma wannan yana tafiya a shekaru 2. Kaga ai kisan yayi yawa. Me yasa Shettima bai gabatar da wannan a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ba? Ya yi gum da bakinsa, yake neman wata kujera ta dindindin a Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda kuma Najeriya uwa ce ba da mama a nahiyar mu ta Afirka. Kuma ba wai matsalar Najeriya kawai kamata a lura ba, matsala ne na Afirka gabaki ɗaya, tun da yake in ka kula, kamar ECOWAS tana da matsayinta ko tana da ofishinta na dindindin a birnin Abuja, tarayyar Najeriya, kamar ita ce uwa kenan a Afirka ta Yamma. Me yasa ba sa fitar da abin da yake damun su na cikin gida a duniya, sai su fitar da abin da wanda kawai na moriyarsu ko kuma na moriyar gwamnati ga al'ummar duniya gaba ki ɗaya?
To madalla, Alhaji Awal, tambayan ka yana da fanni-fanni da yawa a ciki. Wato A gaskiya zan soma da ƙarshen magana da kai. Wato ƙarshen magana da kai shine kake so, wato kamar Najeriya na ita fi ƙarfi ta fara da magana cikin gidanta.
Eh, su a ganin su.
Wato shi ta fara da magana Afirka gaba ɗaya.
Yawwa.
Wato ba zai yiwu ba Najeriya ta isa wani matsayi da ba wai shi ta zauna kaɗai a binciken abin da yake cikin gidanta kuma ta yi amfani da shi a Majalisar Ɗinkin Duniya ba, sai ta fara amfani da duk abubuwan da suke ficewa a doron Afirka tukuna gaba ɗaya kafin a haɗa kan wannan al'amuran ɗin, kuma ta samu yadda na tarayyar Afirka, ta samu yadda na ECOWAS, ta haɗa su duka, wato ta zama ita ne shugaba, ita ne mai magana a ji da sunan Afirka a wani lokaci. Na farko kenan. Na biyu kuma, yadda Najeriya za ta fara, in dai tana so ta isa irin wannan matsayin da muke bukatan cewa Najeriya ta kai wannan matsayi, sai ta fara da mallake, wato da kashe waɗansu abubuwa, waɗansu irin tafiyar da al'umma da ake a ƙasar Najeriya gaba ɗaya. Yawwa, shi ka duba ka gani, muka ɗauka daga wato 2010 kenan, yayin da Boko Haram suka soma da sauransu, shi ka ga cewa kafin nan an yi duk waɗannan irin matsalolin na tashin hankali, na zalunci da ake yanzu a ɓangaren Hausa, ai da Delta yake yi. Ana tuna cewa man fetur shi ke jawo duk wannan al'amari.
Haka ne.
Da mamaki a lokacin kuma da ake tuna cewa man fetur shi ke jawo wannan al'amarin da ke na aka samu yayin da Atiku kenan ko ya ɗauki mulki ya mutu a kan mulki.
A ba Yar'adua.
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 Yar'adua ya mutu a kan mulki tukuna, wannan mai malafa.
Ya shi.
Goodluck.
Goodluck.
Goodluck Jonathan.
Eh, ya da yake mataimakinsa ne. Dama a tsarin Najeriya idan shugaba ya mutu sai mataimaki ya karasa.
Su biyu ake zaɓa, shi ga a sa kan wannan, a saka kan wannan. Kuka zaɓa, su biyu kuka zaɓa, wannan ba wani zaɓe, in ɗaya mutu ɗaya ne mai ɗauka.
Idan shugaba ya mutu sai kuma sai mataimaki ya ci gaba da.
Shi ga daga wannan lokacin din ne aka dosa ɓanɓaro wannan masifa na kidnapping, na zalunci, na tsare mutane, na tsare jiragen ruwa da da ake yi, an yi tambayar ƙasar Najeriya kuɗi, aka kwaye wannan daga wannan ɓangare aka tura shi koma ɓangaren Hausawa ta Najeriya. Wato a dosa yin abu ana bincike ana lura. Daga lokacin Goodluck Jonathan, waɗannan abubuwan su haura ta haura, kuma ya bari ya saki ƙwarai da gaske, ta samu shiga ƙwarai ta ɓangaren Hausa, aka soma da Boko Haram da ɓangaren Maiduguri da
Da ɓangaren Maiduguri wanda Boko Haram ta yi zafi.
Zafi duka wannan lokacin, ta ƙarfin ta kuma yayi a ta fito ma iri ke ta ce ta za ta yaƙi da gwamnati a shekara dubu biyu
Su raba ƙasar su, ƙasar su na
2000 da shekara 10, wasu ɗauki ƙasar su Irin nasu musulunci ɗin da suke tuna cewa wannan shi ne musulunci wanda wasu za su hana yara tafiya boko har kowa shi nisa.
2010. Ya nemi ilimin zamani ko?
Ilimin zamani. To kaga shi sa a kowane lokaci in aka canja salon mulki a Najeriya, muna masu bincike mu ga irin yaro, wato irin salon mulkin da waɗannan mutane za su iya kawowa, ba magana ko Hausawa ba, ko kuwa ba Hausawa ba, ko Yarbawa, ko kuwa Sauran Inyamurai da sauran ƙabilu, muna masu bincike mu gani abin da za su iya kawo.
Inyamurai.
Ɓangaren Lagos aka ga cewa su kam sun zauna, ba zan ce al'ummar Lagos su kaɗai ba ne suke aiki akan wannan dukiyar ɗin, wato ɓangaren Lagos shi haɗe ta kasance wato duk Najeriya ba mai kuɗinta.
Kamar su sun zauna akan, sun dawama akan neman arziki.
Akan neman arziki, tattalin arziki,
Gyara ɓangaren su.
Gyara wane wane, amma ba ɗan Lagos ba su kaɗai ba ne suke aiki a wannan lokaci. Mutanen Najeriya gaba ɗaya suna aiki a wannan lokaci. Ce riban da yake fitowa daga Lagos shi kaɗai, da kuma wato da za a raba shi a cikin al'ummar Najeriya, wato amfanin da al'ummar Najeriya za su yi ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, wato aka haɗa irin wannan samun da za su yi ne, wato za a haɗa samun da al'ummar Cote d'Ivoire suke da Senegal suke da Kamaru gaba ɗaya, a haɗa su, ba za su samu wallahi.
Ba za su samu wannan kuɗaɗen da suke shiga ba a wannan tashan jirgin ruwa na Lagos da waɗansu guraben neman arziki. To amma Alhaji Danash, idan ka kula wannan abubuwan da suke faruwa a ƙasar Hausa, ba za ka ga cewa wani dasa shi aka yi na kidnapping nan bayan an gama da Boko Haram a ɓangaren Arewa maso gabashin Najeriya, wato shashin su Maiduguri, Yobe da sauransu? Ba ga cewa na shashin ƙasar Hausa nan an kaddamar da shi domin rage wa Hausawa ƙarfi ko tafiya ko kuma yawan da suke da shi a faɗin duniya ba kuma a ƙasar Najeriya?
A sannu dai za mu sani, a kasan ɗan siyasa duk wani dama da zai iya amfani da shi saboda ya zauna ko saboda ya ci kujeran da yake nema, ba zai yi sakaci akan amfani da wannan dama.
Duk abin da ya ga dama zai iya.
Abin da ya ga dama zai iya yi. Shi kaga kamar yaya a wani lokaci ne waɗannan abubuwan suka so mu soma Da babu su sam.
Wanda yake da babu su.
Wani lokacin da siyasan ƙasar Najeriya ta canja, ta koma hannun wani ɓangare da ita dama duk wani kishin da take da shi a zuciyarta yaƙan Hausawa a duk inda suke, kuma yaƙan ɓangaren Hausa da duk inda suke. Wato sai mu dangana irin wannan al'amarin da tarihin Najeriya tun na somi har mu kai da yaƙin da lokacin ɓangaren da suka nemi su samu 'yancin kansu, wato yaƙin shekara 1966.
Wato lokacin da Biafra suke ta ƙoƙarin su balle.
Su balle a Najeriya. Biafra sun kasance waɗanda suka kawo musu cikas, har yanzu suna da shi a rubuce. Ya nan kamar Yahudawa suke. Sun nuna rubuce da shi, sun san ba wanda ya kawo musu cikas, kuma ba wanda ya hana su yin nasara a cikin wannan yunkurin su nan da suka yi na samu ƙasa mai zaman kanta Hausawa ne.
Ko? To yanzu ya kake ganin kamar basussuka da ake bin nahiyar Afirka, me yasa Najeriya ba ta mai da hankali a kai? In ka kula kamar bankin ba da lamuni na duniya da kamar bankin Paris Club da kuma London Club nan, ya kake gani, me yasa ba su mai da hankali a kai domin a yafe wannan kuɗin ko kuma a yi musu rahusa wajen biyan wa'annan basussukan? Ba in ya so daga baya baya sun samu sun sake sun gyara al'amarin tattalin arzikinsu, a ce kuma sun dawo neman irin wa'annan kujerun a Majalisar Ɗinkin Duniya?
Shi ne farko abin da Najeriya ta tukuna ta samu tattalin arzikin ta na ƙasar Najeriya. Ba ya yiwuwa ka kasance ƙasa mai dukiya kamar Najeriya, kuma a duba a yi bincike a ga cewa wato ɓangaren asibiti da lafiya na mutane Lafiya tukuna ma, lafiyan jiki na mutane da asibiti, wato Najeriya ba ta sa kuɗi a wannan.
da ilimi. Akwai rauni a wajen.
Akwai rauni a wannan waje. Wato mutane suna mutuwa daga cutar bai kai komai ba a Najeriya. Cutar da ya kai a danne, za ka ga mutane za su iya mutuwa kai. Na farko kenan. Na biyu kuma, za ka ga Najeriya wato raba dukiyar da suke ci a duk ƙasashen Najeriya yana da kamar wuya, domin gurɓewa da ɓacin hanyoyin da za su iya kawo duk waɗannan Tattalin arziki ɗin ya kai shi har wajen masu bukatu, wato talakoki,
Tattalin arziki. talakawa na ƙasa wanda suke zaɓen gwamnati.
Suke zaɓen gwamnati, masu bukatu a wannan al'amari ne. Na uku kuma, za ka ga cewa dukiyar gaba ɗaya, wato gwamnatin Najeriya da sauran gwamnatin jihohin, wato ana tara ta ne a babban birni, akan cewa da kyar ne yake yaɗuwa isa
ya isa ƙananan hukumomi da kuma sauran karkara.
Hukumomi da su suka fi kusa
da al'umma.
Da al'umma. To kaga rashin yin waɗannan abubuwa, sakaci a yin neman lafiyan jiki tukuna na mutum a ƙasar Najeriya, rashin isar da dukiyar da Najeriya take da shi gun talakoki sosai sosai, daman da aka bayar na gwamna wato mallake duk abin da za a iya bayar Waɗannan abubuwan za su iya su jawo waɗansu irin tashin hankali da ba
shi kadai kwacakwan. Da kuma kashe-kashe na zub da jini ko?
Na zub da jini da ba kai ba.
Tun da ka gani a yawanci gwamnatocin Najeriya ba ko gwamnatin Najeriya ba su da hurumin yaƙar al'umma kai tsaye, sai dai idan gwamnatin tarayya daga can sama ta
Ba su da sojoji. Sai gwamnatin tarayya ita kaɗai take.
'Yan sanda ma na gwamnatin tarayya.
To 'yan sanda ma, to da akwai waɗannan 'yan sanda, amma sojoji da za su iya su zo su yaƙi, su ne masu effective. Su suke da tulin mutane da za ka iya ka je ka yaƙi waɗansu irin al'amuran, domin baka san su a bayan waɗannan al'amuran ba. Ba wani gwamna da je rungumi kaddara ya je ci je yaƙi wannan al'amari da 'yan sanda. Ba zai iya ba.
Kuma in sama ta ga dama sai ta rufe.
Sai ta rufe.
Ta ki baka dama.
Saman na ita ne take da daman fitar da su.
Yanzu in ka kula kamar a su Zamfara da sauran ɓangaren ƙasashen Hausa, za ga gwamnonin suna kuka akan cewa ga su suna ganin 'yan ta'adda, sun san yadda 'yan ta'adda suke, amma kuma ba su da hurumi ko ƙarfi na kiran sojoji.
Ba su da sojoji.
Su zo su Zo su
Yawa. Ba su ba ne suke da izinin fitar da sojoji a su tura su yaƙi. Abuja ne. Abuja ne. Wannan mulkin an ba ma Abuja, wannan ƙarfin an bata. Ita ne wato wanda yake nan a wannan da ministocin da suke gefe su ne suke da wannan. Wato abin da ya sa na fara da kawo irin matsaloli ne, wato domin mu samu mu nuna mutane cewa matsaloli ne da gwamnati za ta iya dakatarwa. Wato matsalolin da gwamnati za ta iya gyarawa.
Amma kuma ta ƙi gyarawa.
Yawwa. To daga nan za ka ɗauka ka ga cewa wato yawancin matsalolin ɗin, wato abin da ɗan siyasa yake so da shi yake yi.
Kawai shi ba ruwansa don ya cimma burinsa.
Cimma burin shi. Shi sa in ka ɗauki wannan ka haɗa shi da irin abin da Najeriya ta tambaya a Majalisar Ɗinkin Duniya, sai ka ga abin ɗin wato tsakanin ai da akwai babban rami.
Akwai babban rata.
Da rata da ba a cike ba. Ya za a yi ba ku cike gurbin al'amuran da
naku na cikin gida na ƙasan ku ba.
Ba ku cike gurbin al'amuran da yake kewayen ku ba, Domin a tsakiyar inda kuke rayuwa a Afirka ne, kuma kun san matsalolin su, kuma kullum an ɗauke ku kamar manya.
Kamar amma kuma a ƙasa kuma ai kamar rami, kamar katon rami ko wace ce rami ne wanda ake
Kafin dai ka zama babba mai ɗaga murya har ka faɗa shi, ka fara da gyara gidanka kafin makwabtanka su san cewa wannan babban mutum ne. A gaskiya haka al'amari yake tafiya, haka siyasa yake tafiya.
To madalla Alhaji Aras, to za mu koma kuma ta ɓangaren Najeriya dai, wanda ta zama uwa a gaban a irin yadda ake karɓar cin hanci da karɓar rashawa, domin in ba ƙasar Najeriya ba a samu wanda ake samu mutum ɗaya ya kwashi a manyan kuɗaɗe na daloli kawai ya zauna a kai, bayan kuma ana tafiya karɓar rance ko bashi a manyan bankuna na duniya. Ya za a yi Najeriya ba ta gama da wannan shashi na cin hanci da karɓar rashawa ba, da wadaƙa da dukiyar talakawa ba, da wadaƙa da dukiyar al'umma, da kuma yi wa tattalin arzikin ƙasar Najeriya ta'annaci? Ya za ba ta yaƙi wannan ba, take zuwa gaban Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi magana, a tsaya ana mata kallon reni?
A gaskiya ko yaushe dole ne a yi irin magana kamar haka. Wato a duba ka gani Najeriya, zaka ga mutum wai ya yi tsohon minista ko ya yi tsohon shugaban kasa, zaka ga ya tara dukiyoyi fiye da kake Na fita hankali.
Na fita hankali.
Wato abubuwa ne da aka suka ɗauka kuma aka zaɓe su da cewa waɗannan abubuwa lallai kwaɗan siyasa na ƙwarai wanda ya samu mulki zai iya yaƙa waɗannan abubuwa. In bai yaƙa ba, to shi ma yana da hannu a ciki. Wato yana daga cikin masu taimakawa a tsotse Najeriya ɗin, a zama da ita fanko. To in baka soma da yaƙan waɗannan al'amura cikin gida ba, da tsaro da lafiyar jiki na mutane, da tafiyar da raba dukiyar da mutane da Najeriya ta samu daga waje da raba al'umma, baka fara da wannan ba, me zai kai ka tafiya neman wani matsayi a Majalisar Ɗinkin Duniya? A je dai a gaskiya.
Kuma
Wataƙila tunanin su da so su ɗauki duk faɗin Afirka, za a iya tuna cewa wataƙila za su ga hujja kamar da kashe baƙi kawo ce rashin zaman lafiya a Sudan, rashin zaman lafiya a ɓangaren su
A Mali, a Burkina Faso, da Niger.
Rashin zaman lafiya a Libya, tun da aka wuce Gaddafi har yanzu babu zaman lafiya. Wataƙila Najeriya kanta za ta tuna cewa domin ba su da wani mai faɗa a ji a Majalisar Ɗinkin Duniya, shi sa su za su yi tafiya su faɗa. In dai za su yi haka, shi su tashi a kan matsayin su, wato na Tarayyar Afirka ta yadda musu, ta ba su wannan daman. Kuma Tarayyar Afirka dai ita ne za ta bayar, ai za ka kasance masu bincike tukuna me ta yi. Ba za ka kasance katon mutum da ka fi ƙarfin kowa kuma ƙarƙashin ka ake faɗa cewa wato abin aka tura ƙasa shi ka rushe.
Shikenan, kumfa ne.
Ba kumfa ne kawai, ba komai, kumfa ce gidan irin gidan kiyashin nan suke tururuwa.
Eh, gidan tururuwa.
Gidan tururuwa, ka taka Fasa tururuwar ne kawai shi kaga ka Ba kan wani siminti kake tsaye ba, ba kan wani
kawai. Sai mutum ya nitse kawai. Ba ka tsaye akan wani ginshiki ko?
Wani ginshiki mai ƙarfi. Domin da za a ɗauko wannan abin da za ku je ku faɗa a Najeriya, ku don sai kuna lissafi. A ɗauko wannan abin a zo a kawo ta Najeriya, a ce za a yi zaɓen ya kuke Raba gardama, su gani inda za a ci a Najeriya.
Raba gardama.
Ba za su, mutanen Najeriya ba su yadda ba. Za su ce me ya gano mu, mu ga yunwa mu, ga talauci, ga kidnapping da ake yi, ga kashe-kashe da ake a ɓangaren Hausa, ga Boko Haram, ga wane ne wane ne, me ya kai mu? In ka zama wannan, me zai canja? Me zai canja mu a Najeriya? Me zai canja? Binciken da za su fara yi kenan. Masu kallo da fahimta, abin da za su fara yi kenan. To shi kenan, mu kai shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa da shi da shugaban ƙasa ra'ayi su ɗaya. Kai daga ina ka fara?
Ai tura Tukuna.
Tukuna ka tambayi al'ummanka, ka bincike cewa wannan matsayin da za mu je mu nema zai taimaka ma talakokinmu, me zai canja a rayuwarsu namu tukuna ma, me zai canja a rayuwar Afirka gaba ɗaya? Ka duba ka ga yadda ya kawo maka yaƙi Libi, tun da aka kashe Gaddafi har yanzu ba Lafiya.
Shiru.
Libi ta rabu uku ko huɗu. Yaƙin Sudan ba zai iya tsayawa ba.
Har gobe.
Mutane biyu ne wanda da aka sa su, wannan na da nashi sojoji, wannan na da nashi sojoji, har gobe ba zai tsaya ba. Wannan ma na ɓangaren Sudan ne, an raba Sudan biyu, an yi Sudan du Sud. Su tun da aka yi su ba taɓa samun shugaban ƙasa ya wata 6 ba. Mu ba su da abin yi, ba gona, ba komai. A Majalisar Ɗinkin ta raba kawai ta bar su haka.
Su kashe kansu da kansu, ga yunwa, ga baƙin talauci, Ga rashin aikin yi.
Yawa, an yi zaɓe. Ga rashin aiki. Ɓangaren wuta na ake tsotson fetur, amma yarjejeniyar na raba su ba ruwansu da fetur. Sudan arewa, Ta kudu.
Sudan ta kudu.
Sudan ta arewacin Kamaru, arewacin Sudan su ne za su tafiya da
To amma a da nasu, to yanzu bayan duk irin waɗannan abubuwan sun faru a Najeriya, yanzu me kake gani ya kamata su dukufa su mai da hankali akai a kafin mu dawo tsaki a ƙasashen Afirka, a Union Africa, Union African?
Najeriya za ta fara tukuni da Najeriya. An ga gaskiya sun yi dabara ƙwarai da gaske da suka bata komai.